Yin haƙuri, Allah zai sanya ka cikin as-sabirin, masu yin haƙuri. Manzon Allah ya faɗi wannan hadisi don ya nuna maka lallai rayuwa sai da haƙuri, musamman irin yanayi da ake ciki na rashi da matsi. Rayuwa ta zama abin da ta zama kamar mafarki, ana ta ganin abubuwa, kowa ya zuba ido ana ta kallo. Abu yana nan, kowa sai zargin kowa yake. Gwamnati ta zargi 'yan kasuwa, 'yan kasuwa su zargi 'yan kamfanoni, kamfanoni su zargi gwamnati, 'yan canji su zargi dala, dala ta zargi barayin gwamnati. Gashi nan dai talakawa suna nan akan su yake karewa. Kullum farashi karuwa, kullum kullum, ba wai fa sai sati sati ba, kullum. Yau ya karu, gobe zai daɗa karuwa, yau ya karu, gobe zai daɗa karuwa. Ba mu san ina za a je ba. Komai da ka sani ba abin da baya hauhawa. Ana cikin wannan yanayi, ɗazu ɗin nan wani ɗan uwa yake nuna mun wai a jarida, wai Minister of Power yana magana cewa wai ɗan NEPA ma da ake bayarwa, gwamnati ba za ta ci gaba da ba da subsidy na NEPA ba. Ɗazu ɗin nan suka sako wannan albishir ɗin, suka ce a gaya muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan ku suna da tausayi, akwai jin ƙai. Ai wani abun a ya kamata a yi siyasa ma a ciki. A lokacin da mutane suke cikin wayyo Allah sun shiga uku, a lokacin da abincin da za su ci yana gagararsu, a lokacin za ku yi ta bunko masifa. Ko shekara ɗaya ba ku yi ba, shekara ɗaya ba ku gama yi ba, masifa kawai, daga wancan sai wannan, daga wani. Wani irin rayuwa ce wannan? Amma dai maganin talaka, ko talaka ya gane nan gaba, ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka, ka san wa za ka zaɓa. Har yanzu talaka bai gane ba, har yanzu, har yanzu bai gama, bai ji jiki ba tukunna da saura. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Duk wanda ya haƙuri, yusabbirhu Allah. Wa ma utiya ahadan ata. Annabi ya ce ba abin da aka ba wani kyauta da aka ba shi khairan da ya fi mai alheri a wannan rayuwa, wa ausa, ya fi yalwa, min as-sabri, irin haƙuri. Ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Masu haƙuri ne masu shiga gidan aljanna. Dan wani abu ma in baka yi haƙuri ba, ai sai ka ji ridda zaka yi, to kashe kanka zaka yi. To idan baka yi haƙuri ba, ya zaka yi? Rashin mutunci, yanzu an fara sace-sace na rashin kirki. Ɗazu wani yake nuna mun wani hoto yake turowa a Lagos, wai wani mai kuɗi ne yana taimakon mutane. Biredi ne na naira ɗari ɗari ya saya da yawa. Biredi na naira ɗari ɗari a shago aka ce kowa ya bi layi. Ga layin Yarbawa, ga layin Hausawa, ana jefa musu biredi doke doke, biredin naira 100. Duk wanda zai wuce sai ya tsaya ya karɓa. A Najeriya ana duka, kai ma ka gani ko dokta? Duka, ka ci uban duka ka karɓi biredin 100. Kuma kana dariya kana mamaki. Yanzu nan ka fita bakin wannan bakin gate ɗin nan na jami'a, wallahi malam, ka fita ka gani, ka ɗauki biredin ɗari ɗari ɗin ka ce sadaka, ka sha mama, sai sun karya ka, ture ka za a yi a make ka a ɗebe. Abin da ya kamata a ce an fi ƙarfi. Da wani rahoto da na gani shi ma, wasu 'yan Najeriya su ma sun yi gudun hijira, wajen mutum 40,000 ko nawa sun shiga Nijar. Ba abin da za su ci. Nijar ɗin da mu muke taimaka mata a cikin wasu abubuwa ba, ta kai ga yanzu ana tsallakawa an tafi can gurin. Shugabanninmu ya kamata su daɗa dubawa. Jiya wani ɗan uwa ya turo mana takarda a karatu, ya ce barayi sun shiga gidansa shekaran jiya, suka haɗa shi da shi da matarsa, suka musu shegen duka. Kafin a karɓi kuɗinka sai an dake ka, don ka san halin da ake ciki a ƙasar nan. Suka daka shi yadda ku sosai, suka kama matar a gabansa suka yi mata faɗi, sannan kuma suka ƙwace motarsa ta hawa. Ya zo wajen karatu magariba da isha irin wannan wadda ka zo ce don Allah ga takardarsa a taimake shi da addu'a, ga bala'in da ya same shi jiya a cikin gari, cikin unguwa. Wani sarki yake gaya mu, ya ce malam, ka gaya mutane nan gaban mutum ya ɗauko buhun shinkafa a halin da ake ciki daina goya shi a mashin, dan ya bi ta wani gurin ba lallai ne ya iya wucewa ba, dai ba daina wannan abun ba.
Akwai haɗari. Allah, muna kai kuka gare ka. Allah, ka ce mu yi haƙuri, mun yi haƙuri. Allah, duk wanda yake da hannu wajen jefa mu wannan bala'i, Allah ka ɗanɗana masa a duniya kafin ya tafi lahira. Mu kuma ka ba mu hutu, ka sauƙaƙa mana. In mun yi laifi ne, Allah ka ba mu ikon komawa gare ka.